Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu daga garuruwa daban-daban, ya tara mu a wannan gari mai albarka ko kuma wannan ƙasa mai albarka. Ƙasa ce wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiwatar ko ya gudanar da kiran shi na ƙarshe har ya koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ita ce a dukkan ibada, musamman sallah, wanda ya yana da lada in ka yi a Gombe ko a Abuja ko a Jigawa, kai sallah ɗaya a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana da lada dubu nawa? Da an gaya muku dubu nawa? Wasu suna bacci, kowa ya tashi. Irin haka ne mala yake cewa wasu suna sunkuye, sai an je ka ga mutum ana ta rigima da shi. Zan ɗan baku wani ɗan bayani. Ina ƙasa ina zaune wajen ƙarfe 12 dare, sai wasu daga cikin wasu jinsi na cikin mutanenmu suka dawo, ba zan ce maza ne ko mata ba. Abin da ta faɗa ya tayar min da hankali. Kafin ne magana sun hau lifta ko sun ga an kalle su ne suka shige. Abin da ta faɗa shine wannan kuma ya yi daidai da bayanin malam na farko, mutum ya dage ko bai san yadda ake aikin hajji ba ya koya. Tana zuwa sai uwar ta ce, "Ina kuka je muna ta neman ki?" Sai ta ce, "Mun je nan ne mun leƙa kabarin wane ne ma, ya ma sunan shi, ya ake cewa ya wane ne ma nan, wannan wane ne ma, ya ma sunan shi?" Mutum musulmi ya je kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai sani ba a Madina ga annabi nan a kwance, ya ce ma wane ne wannan? Ni a wajena sai na kamar kalma ce wacce bata dace ba. Ko da da rashin sani akwai ganganci da wauta. Babu wani kabila ko wani yare wanda ba shi da ladabi na yin magana da ɗan uwansa, balle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So wannan ya kamata mu koyi wannan ladiba. Ka je wajen cikin natsuwa. Malam ya yi magana, duk wani abu da aka koya maka na gida wanda baka gane shi ba ko baka yadda da shi ba, amfanin su malam kenan a wajen da aka zaunar da su, da malamai da aka ɗauko aka biya su don su yi wannan aiki, ko kuma aka ɗauko su don su taimaka don su yi wannan aiki. Wallahi wasu malaman suna yi na fi sabilillahi, wani ma zuwa ya ba a san zai yi ba. Yanzu dan kuɗi ne zaka ɗauko malam daga Gombe ya zo na? Tambaye ku nake yi. Amma ya da ya zo yana yi kaɗan, zan ce me ya zauna ya ban mu. Mu akwai abin da ake cewa a gidan soja, in an zo buɗe wuta kawai kwaman zai bayar, mu sai mu aikin, daga baya sai ya zo ya abin da zai yi. Amma ya zo ya zauna yanda tamkar yanda yake wa'azi a gida, wanda yanzu ba wajen wa'azin ba ne, kawai a nuna ma abin nan da ka koya gobe shi za a yi. Ba koyarwa ake a nan ba. Abin nan da ka koya a gida kafin ka zo shine za mu yi gobe, ka shirya za a yi kaza, bari a tuna ma. Amma sai ya zama na kamar yanzu ake karatu. So da Allah da Annabi mu yi ƙoƙari irin wannan mu kiyaye. In baka san abu ba, ba a yin aikin hajji da jahilci. Shi yasa nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi alhajjul mabrur, hajji wadda kai kyakkyawa, kai ta yanda Allah yake so, kai ka'idojinta ba tare da dariya ba, kuma dan Allah, babu wani lada da wani zai gaya maka illa aljanna, sai dai ka jira kawai lokaci yayi ka shiga aljanna. Ba ku kabara ba. To saboda haka mu kula da wannan, mu kiyaye. Abu na biyu a gurguje, zan ɗan roƙi malam, mu muna Abuja ne, afuwan, kuma muna bariki, an ta yi, an ta yi a cikin mu akwai wanda Hausar ma ba ji suke sosai ba, mun taho da su daga Abuja. In na ɗan kwarara zan kwarara turanci kaɗan na 'yan mintuna don su ma kar su fara mana mazurai ko wani abu, an fahimta, Allah ya sa mu gane. So abu na biyu shine ɗawafin da malam ya magana. Yanzu mu ɗauka kowa ya sa harami, ya gama haramin shi, ya yi komai, an shiga, an je Maka ko malam ya ba da dama wai ka je ka kwanta. Ni ina mamaki a ce mutum ya zo Madina ko Maka wai zai kwanta. Kana bacci a Najeriya kuma ka zo nan ma ka yi bacci. Eh, ko bacci muka zo? Ai duk wahala duk yunwa kawai ka faɗa, ka daure ka tafi. Zagaye ne za ka yi sab'ata ashwat, guda bakwai. Ya ake yi? Kamar yadda malam ya magana, ka shiga cikin Ka'aba, za ka duba cewar kawai ga ɗakin Allah, za ka gan shi a zahiri in baka taɓa zuwa ba. Ganin shi kaɗai zai sa ka ji wani daɗi da shauƙi a tare da kai. Kana shiga kawai za ka duba, ko ba a gaya maka ba, ina ne wajen da ake sumbata yake? Shine Hajarul me? Ko ba ku sani ba? Ku ringa amsa na Hajarul me? Kana shiga Hajarul Aswad kawai ka bashi hannun gefen ka na hagu, ka tsaya a setinsa, ba ruwanka da wani ya shiga gaban ka ko ya fara. Kai ibada ka zo, kila ma kuɗin karawa kai, sai kuma sanin shekara 5 ko 10 ka tara wani ko, to sai ka yi shi yanda ka san ya karɓi karɓaɓɓiya wajen Allah, karɓaɓɓe wajen Allah. Kana sa a Hajar al-Aswad sai ka fara. Yanda malam ya ce, in ba za ba lalle ba ne sai ka je ana kokowa da kai, wani ya balla ma ƙirji ko ya ta zo ma da wata tsohuwar cuta ka ce a maka ka samu, ba ruwan Ubangiji bai saka ba.
In ka zo daga nesa ka ɗaga hannunka ka ce bismillahi Allahu akbar, ka ɗauki niyyar ɗawafi. Ya ake ɗawafi? Ana zagaye ɗakin Allah so bakwai, farawa daga Hajar al-Aswad. In ka je ka zagayo kayi nawa? Ɗaya. Daga nan kuma sai ka juya ka ci gaba da yi. In ka zagayo kayi, ba a yanke shi in an fara. Shi yasa mallam ya ce akwai kwana da kuke cewa inda rahama ko wasu damun su kawai ba rahama suka zo ba, kara makalla kuɗi zai nema. Eh, Allah ya sa kaza da kaza ko siyasa ko mulki, shi ake gaya wa Allah. Ba wanda ya hana ka duk abin da kake so ka roƙa a nan ka zo wajen. Amma me ka sani, a lokacin da ka fara ɗawafi ibada kake. Shi yasa mallam ya ce kasala, kamar sallah kake yi, za ka yi alwala da tsarki da komai. Sai dai amma uzuri za ka iya magana, kuma ba magana ba ka ga mutum ka cafke, ko ke ko mace ga yar uwarki, he ki so ki rungume ta saboda me? An daɗe ba haɗu ba ko kila wani abu ya faru. A'a, ka sa a dama ka zagayo ɗaya, nawa kenan? Ka je ka sake gawa nawa? Har sai ka yi guda nawa? Kana gamawa ɗawafinka ya cika. Maza masu lafiya, ba maza da ta ba ko wanda ba su da lafiya. Ma'ana ko kai matashi ne baka da lafiya, ba a ce dole sai ka yi gudun nan ba. Sassarfa kamar malami kace da yaren Gombe, caccoka kace ko caccoka, an fahimta ko? Ka san malamin Fulatani, caccoka za ka tafi ka zagaya. To in ka je ka zagayo da caccoka na ɗaya, na biyu, na uku, shi ma malam sai ka haƙuri ka zauna. Afirka ne za ka ga wasu yadda ka san dawaki haka suke, in ka gansu ka kauce. Akwai wasu za ka ga sai kun je za ka gani wani in yana yin gudun nan, kai kanka an ce ka tsaya gaban shi ba za ka tsaya ba. So in kana yi kaga mutum ya zo, shi yasa ake cewa fala fasa wala fusuqa wala me yawa jidali. An sani wannan jidalin akwai shi fa, wallahi akwai shi. Dan wani sai ya taka ka, musamman dan ƙaramin dan yatsan nan wanda yake targaɗe mutum, ka sai ka ji kamar za ka yi naushi, sai ka tuna fa an ce fa ba a faɗa. To nan ne haƙurin zai yi amfani, ko wani ya ture ka ko a matse ka, ina fata an fahimta. Sai ka je ka gama, kana gama guda bakwan nan, in ka samu dama ka zo ka yi sallar daidai wajen ka cika sunnar wajen me makamawa. Menene makama Ibrahim? Inda Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin ginin Ka'aba. Ana so ka zo ka yi sallah raka'a biyu, kai tunanin wannan abun a zuciyarka ka gama. In bata samu ba, ya ake sallah ne a Maka ne? Eh, daidai yake da yadda ake sallah Madina? Shi zagaye ne haka ko kowa na kallon me? Kar muka Allah ban sani ko kai ba Fulatani ne. Mun je wani lokaci wani zuwa sai wani maka ya zo, wani ba Fulatani sai ya kalli wajen, ya zagaye ga kowa na kallon kowa, ya ce shaɓe jam wani aiki sai a Maka. Ka duba malam, ana iskanci, kowa kallon kowa yake ana sallah. Kuma gaskiya ne, shi ba Fulatani realist ne, muna ce mai faɗa gaskiya ne. Yaya za a ya san gabas ake kallo ko ƙibla, nan kuma kowa na kallon kowa, ai dole ya magana. To shi haka yake, ba ƙauyanci ba ne, gaskiya ce ya faɗa. To haka ake ibadar. Kai ma in ka gama sai ka nemi ko ina ka matse ka yi raka ka biyu in ka iya, balle ka iya ɗin nan da alfatiya da kulwalla da kuliya an santa ko a kori kafirai ko ba haka ba. Sannan ta biyu ka yi ɗaya daga cikin kashin Ƙur'ani, ta ce sulusul Ƙur'an, kul huwallahu, ka karanta ta ka tashi. Kana yi ka koma ka zame ko ki zame, sai ki tafi wajen me? Sai ki tafi wajen dawa, sai ki tafi wajen Safa da Marwa. In aka je Safa da Marwa bayan ka sha ruwan Zanzan, shi kuma zaka zo ka tsaya, inna Safa wal Marwata mai min sha'irillah. Daga nan Annabi ya ce a fara. Malam ya kawo la ilaha illallah wa la sharika lahu, ina jin ka kana so ka kawo wanda ake yi an jaza wa'ada wa nasara abda, kai ka san wannan larabcin. Duk wanda mutum ya iya yayi addu'a ce yayi wanda ya dace, an fahimta. Kana gamawa sai ka tafi, shi ma akwai alama inda aka sa green line, za ku ga haske. Kana zuwa wajen sai ka tafi da ɗan gudu gudu. Mata malam ya ce an yafe muku, an fahimta ko? In kin ga dama in kika gudu kika targaɗe ke kika ci, ki tafi a hankalinki cikin natsuwa ki je ki dawo. In ka tafi daga Safa ka dira a dutsen Marwa, akwai alama, akwai masu guide wanda za su shiryar da kai ka tafi. Murshid zai je. Kana zuwa kayi nawa? In ka dawo kayi nawa? Shi ma ka tsawaf so bakwai ake yi, sai dai shi zuwa ɗaya dawowa nawa? Kana gama bakwan me za ka yi? Sai ka samu kwanarka. In mace ce ki dan koma ki yanke gashin ki. Malamai sun zo taliki za su yi muku daidai abin da zaki. Ba wanda ya ce sai kin yi kwalkwabo, ba wanda ya ce ki samu wani da clipper ko wata ce wani fu don ta karɓi kuɗin ki. Ko ma ku yi hankali, akwai za ku ga 'yan Larabawa a ƙasa ko mutanen mu. Malam ya ce akwai babban aikin da ka zo yi, shine me? Shine me? Aikin hajji.
Sai ka ɗan bar wani gashi, musamman wani gashin baya saurin fitowa, sai ya fito, sai ya zo, sai ka ɗan abin ka rage wani abu, ka gama umararka. Daga nan in ka gama zama ka yi azkar ɗinka, in ma ka gaji ne, sannan sai ka koma hotel ka cire kayanka kai bacci. Za ka koma kamar yadda kake komai yanzu. Sai kuma yawmut tarwiya ran 8 ga wata, in an je can za a ci gaba da abin da ake. Allah ya sa mu gane. An fahimta? Ɗan brief. Na ce zan yi Turanci. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, He alone we worship and He alone we seek for help. I believe my brothers and sisters that are from other states, especially FCT Abuja, there are those among us that they refuse to understand Hausa. I always use that word. They refuse to what? Understand Hausa. Because Hausa is becoming general language. Ko ba haka ba ne? We say Hausa, Yoruba, and what? Igbo. There is what we call provisos of Hajj, Arkan al-Hajj wal Umrah. These provisos we call pillars. As a pilgrim, the person that leave his home, Nigeria or his state, coming to Mecca or Medina, there are certain things you're supposed to observe, which you must observe them in accordance to the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irrespective of your ideology or creed or whatever you believe in, just Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, for the sake of this Hajj, say, "Khuzu anni manasikakum." Learn and take from me the etiquette of Hajj. Anyone that tell you that do this, ask him, is it the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Because if you observe any ibadah contrary to the teaching of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that ibadah will not be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. You waste your money, waste your energy and time. So it's better for you to do it in accordance to the Sunnah and Hadith and Quran, where Allah subhanahu wa ta'ala asks us to do, وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, isn't it? So now the issue, whatever they have been saying in Hausa language, is about the Umrah. And the niyyah of Umrah and putting ihram, that is the seamless white garment, is the same thing with the one going for Hajj. The moment you observe your ritual bath, that is ghusl, as like ghusl janaba, isn't it? We know it, ko? So the moment you finish that, after you come out, you just put your own ihram without wearing anything or putting anything on you. Just remove everything that you are putting on. Just leave that white garment. And when you are putting that white garment, you have to do it muqaranatan, together with niyyah. I hope you understand what I'm saying. Say it in the language that is available for you. If you cannot say that, Labbaik Allahumma umratan. Oh Allah, I intend to perform the Umrah for your sake. For you alone. One thing of this Umrah and Hajj is purify your heart from anything Riya and Shirk. Do it solely for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah accept it from us. So after putting the ihram, you make the intention, you are allowed to start doing the talbiyah. Talbiyah means labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. The Sheikh told us that Allah subhanahu wa ta'ala has called each and every single one of us to attend this pilgrimage, isn't it? So now you are telling Allah, labbaik Allahumma, oh Allah, here I am, I answer your call. Labbaik la sharika laka labbaik, I answer your call. There is no deity worthy of worship except you, Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika laka lak. Innal hamda, all thanks and everything that you're supposed to do here with the name of gift or tithe or anything given for the sake of Allah, anything fi sabilillah is for Allah alone, for thanksgiving to Allah subhanahu wa ta'ala. Wan ni'ma, and for him, Allah subhanahu wa ta'ala, to give you the ability and the efficacy to attend this pilgrimage this year is part of ni'ma, isn't it? A part of blessing, and you have to tell Allah that you are happy for He, Allah subhanahu wa ta'ala, giving you the opportunity to observe this Hajj with other Muslims from different countries. Then after doing that, you finish the talbiyah. You are allowed to continue your talbiyah till you reach where? Kaaba, that you go to Makkah from Miqat, that is Zul Khulaifa. And Malam say you can take your bath and put your ihram from your hotel here in Medina, but the intention will be made at the Miqat, this stated point where you're supposed to start your ibadah of Umrah. I hope it is clear. So going that, when you go to Tawaf, How are you going to do tawaf? Tawaf means circumambulation of the Kaaba. You are to round the Kaaba seven times, putting the Kaaba by your left, facing the Hajar al-Aswad. It's not necessary you must go and kiss the Hajar al-Aswad or you touch it. From far away, wherever you are, just say Bismillah, in the name of Allah, Allahu Akbar, Allah is the most greatest. Malam said there is no need for you when you pointed at the Hajar al-Aswad to kiss your hand, because you didn't touch the soup, there is no need for you to lick your hand, isn't it? The essence for you to kiss the stone, if you cannot kiss it, it's not by force. Then you just go back and continue your tawaf. You start your tawaf from Hajar al-Aswad, going round, cycling the Kaaba, coming back to Hajar al-Aswad, you have done what? One. And you are going to go there round seven times. I hope it is clear. After performing the tawaf seven times, the next thing to do, next ibadah for you, is to come and observe nawafil or nafila. I hope it is clear. Just come observe 2 unit nafila, 2 unit rak'ah. Just come anywhere. If there's ability for you to stand by the Hajar Ismail, isn't it? You will see it one golden, how can I call it? Ku gaya mun mana. Eh? Eh? It's just like an ark. Or you will see the, everybody know Hajar Ismail, isn't it? Hijr Ismail. Then you just go there and stand. Observe your two rak'ah facing the Hijr Ismail. Maqam Ibrahim, sorry, up one. Maqam Ibrahim. So if you cannot face it, it's not by force you be pushing people, "I must observe that thing and I must touch it." No. Anywhere you find yourself, just observe this two rak'ah, possibly Surah Al-Fatiha in the first rak'ah and Qul ya ayyuhal kafirun, Surah Al-Kafirun. Then go to your ruku, prostrate, do everything as normal nawafil in your country. Then when you raise up, recite Fatiha again and recite Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Then when you go terminate your prayer, only two rak'ah and say Assalamu alaikum. You have finished that one. Then we call it Salatul Tawaf ko? No, Nawafil Tawaf. That is tawaf prayer. Because you perform an ibadah that Allah subhanahu wa ta'ala asks you to do. Now you are doing another thanksgiving to Allah subhanahu wa ta'ala by observing two rak'ah. After that, you go, if there is no queue, there is no any traffic within where people are taking the Zamzam, take your Zamzam. You can pray whatever prayer is available for you. You can request anything you want because nobody will stop you. But don't do things that are not Islamic. I hope it is clear. Then after that, you just go direct, you take the water, then there is road by your left to the Kaaba. Go direct and observe Safa and what? Marwa. That is, there is movement as sa'i, they call it sa'i. Sa'i means movement from Safa to Marwa. Allah said in the Quran, "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah," isn't it? The Safa and Marwa, there are mountain of Safa and Marwa, they are among the signs of Allah subhanahu wa ta'ala. And it's Ummana, the sign of Allah subhanahu wa ta'ala. Then from there, you move from Safa, where the Hajara is looking for water. You are getting what I'm saying? Then that movement that is doing, that is jogging, you as a man, you need to jog. There are certain places they put one green light. When you come to that place, you are not supposed to do your normal paces. Increase your paces to go. When you pass the place, walk normally, going to Marwa. Even that one is seven times. When you go to Safa and Marwa, you come back, you observe two. Going there one, coming back where? One, that is two. You started from where? Safa, we end up in where? In Marwa. Kar ku tafi ba, akwai tambayoyi. ‘Yan Jigawa, ku tsaya, akwai tambayoyi za ku yi, duk kowa ya tambayar abin da bai sani ba. Are we together? The moment you finish that seven movement, that is sa'i, you have done your umrah. The next thing remain for you, whether male or female, is to go and observe hair cutting. You go and cut your hair. The women will cut a little bit from your hair. Don't go and barb your hair. Don't somebody say, "Go and barb your hair." Even you that you're observing Umrah, you're supposed to wait till when you, at least some hair will remain on your head, because you have another task ahead of you, which is called Hajj. The major what? Hajj. So after that, you go and do it. By cutting your hair, that is the end of Umrah. You have performed your lesser Hajj.
And that Umrah is complete and accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadah, and may Allah subhanahu wa ta'ala count us among those that will be coming to Hajj regularly. And whatever we ask, may Allah subhanahu wa ta'ala answer it from us. Insha Allah za a ci gaba da abin da aka saba, sauran malamai su yi abin da za su yi, insha Allah sai a yi. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.